Albarka. Da an yi wannan, aluka khairaha wa khaira ma jabaltaha alai, wa a'udhu bika min sharriha wa sharri ma jabaltaha alai. Wannan addu'a idan kai wa amaryarka, ka ɗora hannunka akan nan kai mata addu'a, to duk wasu shaidanu da wasu fitintunu da wasu abubuwa marasa kyau da wasu tunaninnika da ta ɗebo a Facebook, a social media, duka sun watsi, ka watsa su. Yanzu ta dawo fresh. Duk ka zubar da wannan sharri ma kaza, sharri ma kaza, duk sharri na ya tafi. Was'aluka khairaha wa khaira ma jabalta wa uzbika min sharriha wa sharri ma jabaltaha alayhi. Ka ɗora hannu ka kai mata wannan addu'a. Wannan addu'a tana da tasiri idan an goye wa amaryarsa wannan addu'a. Sannan abu na uku, sai ka tambaye ta, ta san hukuncin wanka? Saboda wani angon wallahi har yayi aure bai iya wanka ba. Wata amarya har mata aure ba a koya mata wanka ba. To dan kada mu'amala aure ta shiga kuma bai iya wanka ba, sai ka tambaye ta ya ake wanka. In ta iya ta koya ma, in ka iya ka koya mata, in kun iya ku koya wa juna. Daga nan in mu'amala aure za ta shiga tsakaninku, sai ka yi addu'ar kariya ga ɗan da mala ya ce yana nan tafi. Menene ake cewa? Bismillah, Allahumma jannibna shaitana wa jannibi shaitana ma razaqatana. Allahumma jannibi shaitana, jannibna shaitana wa jannibi shaitana ma razaqatana. Allah ka nisanta mu ni da amaryata daga shaiɗan, sannan ka nisanta shaiɗan daga abin da zaka azurta mu da shi na ɗa ko ya. Don aka samu wannan, an samu abu uku kenan. Abu na huɗu shine haƙƙin miji akan mata da haƙƙin mata akan miji. Haƙƙin nan a dunkule guda biyar ne: ciyarwa da shayarwa da tufafi. In ka auri mace, kai za ka ci da ita, kai za ka sha da ita, kai za ka yi mata tufafi. Sannan za ka ba ta mahallin aƙadi, wato ma'ana kai za ka ba ta wato maskan a sakan gidan da za ta zauna, ko naka ko na haya ko na aro, wanda ya dace da irinta. Sannan kuma kai ne za ka ɗauki nauyin iliminta da lafiyarta. Sannan kuma kai ne za ka ɗauki nauyin ba ta haƙƙinta na aure. Ita kuma sai a dunkule mata abu biyar a ce ki kula da idansa, ki kula da kunnensa, ki kula da hancinsa, ki kula da bakinsa. Shike nan gama mata karatu tana da hankali. Me ma'anan ki kula da idansa? Kada ya ga abin da bai dace ba kwata-kwata a tare da ke ko a gidansa. Me ki kula da hancinsa? Kada ya zama ya ji wari ko ya ji ƙazanta ko ya ji ɗoyi ko samami a gidansa ko a jikinki. Ki zama mai tsafta kenan. Ki kula da bakinsa, ma'ana ki girka masa abinci mai daɗi, ki masa abinci mai daɗi, ki girka masa abinci mai lafiya. Ki kula da kunnensa, kai ya ji mummunar kalma, kake batsa, kake rashin kunya, kake fitsara, kake tsiwa, kake daru da shi, kake rigima. Ki kula da kunnensa. Waɗannan abubuwan guda huɗu idan mace ta kula da shi na namiji, to an samu abin da ake buƙata. Kai kuma sai a ce to tsaya. Mace tana son ta ji abu huɗu, amma namiji yana da bala'in ruwasu. Na farko, na gode. Wani sai ga to ba abinci na ba ne, ya kuma dan na ci abinci zan ce mata na gode? To duk abin da matarka ta yi, ka daure ka cije ka ce mata kai amma fa na gode, za ta ji wani daɗi a tsakar ranta. Sannan na biyu, idan abincinta ya yi daɗi, ka ce kai amma fa abincin nan naki ya yi daɗin gaske, in ban da ma dai da mun buɗe hotel saboda daɗin abinci. Ka ziga ta, ka ziga ta, ko bai yi daɗi ba ka ce mata ya yi daɗi, gobe za ta gyara shi. Sai ka ce amma ɗan gishiri ne ya ɗan yi yawa ko ɗan yi kaɗan, to ta gane. Sannan ina son ki yana da wahala, musamman irin mu muna nan. Kalmar so ɗin nan, tun da mala ya faɗa irin ta campaign, tun ta campaign ɗin aure, ba zai ƙara faɗar ta ba. Ina son ki, inni uhibbuki hubban shadida, sai a daina faɗar wannan. Sannan Allah ya baki haƙuri. Na gode, ya yi daɗi, ina son ki, na miki ba daidai ba, Allah ya baki haƙuri. Me uzurinki akan abin nan da kika yi? Wallahi waɗannan kalmomin guda biyar suna sarrafa mace fiye da a ce ka bata duniyan nan gaba ɗaya.
Mafi yawa kuma masu arziki da masu mulki da masu ilimi da yawa, mafi yawan su auren su yakan mutu ne akan kasa faɗa waɗannan abubuwan guda biyar. Da haka mu daure mu riƙe wannan, mu dinga gaya matan mu, suna jin daɗi, suna farin ciki. To daga nan sai kuma a ci gaba da haƙuri, a ci gaba da soyayya, a ci gaba da zaman lafiya. Allah ya kawo albarka, ya kawo ƙazantar ɗaki, ya kuma sa a yi zaman lafiya. Allah ya ba da zuriya ta ƙwarai. Waɗanda suka yi aure, Allah ya sa musu albarka a cikin aurensu. Wanda ba su yi ba, Allah ya kawo musu, ya hore musu su dama su yi. Wanda ba su taɓa yi ba, Allah ya sa ko ƙwaya ɗaya su samu su yi. Wanda yake da ɗaya, Allah ya ba shi iko ya yi biyu. Wanda yake da biyu, Allah ya ba shi iko ya yi uku. Wanda yake da uku, Allah ya ba shi iko ya yi huɗu. Wanda yake da huɗu, Allah ya ba shi iko ya riƙe su ya musu adalci. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa, wanda Hizba na jihar Kano, Allah ya saka da alkhairi. Malam ya fa'idantar da mu sosai, kuma ya ɗora daga inda Sheikh Adam Dokoro ya tsaya. Insha Allah, jama'a ɗan saurara, akwai wata takarda wanda matasa suka rubuto, wanda ina da ja a kanta, amma malam aka rubuto, zan karanta na yi ɗan bayani na, sai mu ji malam mai zai ce a kanta. Sauran duka neman wato ainihin addu'o'i ne. Amma kafin wannan takarda ɗin, matasan sun ce suna son gani malam ma ta yana da muhimmanci ku tsaya ku saurari wannan. Amma kafin nan sai na bawa ango ya ɗan yi kalmominsa, wato wanda ya tara wannan taron shine Alhaji Sa'idu Sani Cosmetics, wanda shine ya angwance aka yi walima da sabbin aurensa. Sannan bayan nan kuma gobe muna tare da malam a masallacin Agga Islamic Center bayan magariba. Sannan kafin nan kuma babban mai gayyata shine Alaramma Sadiq ta kai Awal ta kai, mai makarantar Ummul Qur'ani Tafizul Qur'ani Karim, wanda ya gayyato ko kuma sun haɗa gwiwa sun gayyato malam saboda ya yi ɗalibai da za a yi a makarantarsa na haddan Alƙur'ani, wanda wannan taron za a yi shi gobe daga ƙarfe 9 zuwa mun da ya sauwaka a hall na Gwamnan House. So kar mutum ya ji tsoron zuwa, ba dole sai ka shiga ta wannan babban gate din ba, ana shiga ta baya. Wannan hall da ake tarurruka na Gwamnan House, ana shiga ta baya, akwai layi wanda kowa da kowa zai shiga. So insha Allah wasu malam dukkanin su da wasu ma manya-manyan baki za a haɗu a wannan waje a yi jawabai domin yaye wa'annan ɗalibai mahaddata Alƙur'ani insha Allah. Zan kira shi an goyi bayaninsa kafin mu tattauna takardar nan da malam insha Allah. Falyatafaddal mashkura wa ma'jura. Wani abu ne karkara su. Bismillah, okay. Eh, ka kai.
Ango, Allah Allah ya tashi daga taron.
Waje da shi ku gaisa kuma sai ka tawo. Bismillah. Eh? Bismillah, bismillah. Na ga wannan. Bismillah, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Muna ƙara Allah subhanahu wa ta'ala godiya da ya nuna mana wannan rana na farin ciki na ƙarin samun karuwa na aure. Muna ƙara godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala sosai akan wannan. Abu na biyu, ina mika godiya na ga babban malamin Sheikh Abubakar Mutar Yola, wanda da dalilinsa ne wannan manyan malama suka zo wannan jiha namu don su gudanar da wannan taro na walima da kuma wanda za a yi zuwa gaba. Abu na gaba, ina mika godiya na na musamman ga shi Sheikh Malam Aminu Ibrahim Daurawa da ya bar abubuwa da suke gaban shi, kowa ya sani, ya amsa wannan gayyatar da ya zo ya fa'idantar da mu da wannan ilimi da suka ba mu.
Na gaba, ina ƙara miƙa godiya na ga shi Sheikh Malam Adam Dokoro, shi ma ya bar wasu abubuwa da suke gaban shi, ya amsa gayyata na shi babban malaminmu ya zo wannan walima. Dukansu ina fatan alkhairi a gare su. Allah ya mai da su gidajensu lafiya, Allah kuma ya ƙara rayuwarsu albarka. Sannan ina ƙara miƙa godiya ga iyayena da suka bani tarbiyya na kawo har wannan matsayi da Allah ya sa na yi aure na fari shekara 10, yanzu ma na sake karawa. Alhamdulillah, ina godiya sosai. Ina miƙa musu godiya na musamman, duk da na san ba sa nan, amma insha Allah sako zai isa gare su. Da kuma 'yan uwana na jini da abokan arziki, akwai manya-manyan aminai na wanda muka ta faɗi tashi akan wannan hidima, irin su Alhaji Abulabule, Alhaji Piyoje, Alhaji Haruna, Alhaji Sha'ibu Dauda, da ma sauran wanda ban iya na ambace su ba, gaskiya suna da yawa. Da ina kuma miƙa godiya ga 'yan midiya, ga sunan da yawa wanda suka zo suka ba da haɗin kai don su isar da wannan sako. Sannan bayan Allah da suka yi ƙoƙari suka yi tattaki suka zo wannan masallaci don gayyatan wannan walima, su ma ina musu godiya na musamman, kuma ina musu addu'a, wanda bai aure ba Allah ba shi daman yi mishi yin aure, wanda kuma yake da ɗaya Allah ba shi daman karawa. Dan gaskiya mun ga fa'ida tun yanzu ma, tun jiya abokanai na suke ce mun haske na ma ya karu, kuma ni ma a zuciya na ina jin canji gaskiya. Alhamdulillah, ina ƙara Allah subhanahu wa ta'ala godiya. Na gode, na gode, Allah ya saka da alkhairi. Allah ya mai da malamanmu, Allah mai da su gidajen su lafiya. Na gode sosai, Allah ya saka da alkhairi. Sannan afuwan, na manta da arama wanda ya tattaki daga Zaria, arama Abba Zaria, shi ma muna mika godiya na musamman. Ya zo ya nishaɗantar da mu gaskiya da ayan Qur'ani. Dama muna ji shi, yau Allah ya kawo shi, gashi nan ga mu gashi. Muna godiya sosai, Allah mai da shi gida lafiya, Allah ya ƙara rayuwa albarka. Na gode, assalamu alaikum wa rahmatullahi.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Chief ango kenan. Wannan ango tsayayye ne, an bashi ma zai lacca da nake. To, ya fara bayyana da sirrukan aure ma. Allah ƙara haske, Allah ƙara nutsuwa kuma, insha Allah. Ya kamata wannan ango jarumi ne, shi ne ciyaman na kwamitin marayu. Allah ya saka masa da alkhairi, mutum ne wanda yake tsayayye, kuma muna fata da ba da zaman lafiya, Allah ya ƙara ta uku da ta huɗu. Wannan takardar wai ƙungiya, wata ƙungiya ce ta matasa suka rubuto ta. A dunkule abin da take cewa wai aure ya yi tsada a jihar Adamawa, suna son malam ya ja hankali wa gwamnatin jihar Adamawa ta sassauta tsadan aure. To ni a fahimta na, ni zan gyara musu tambayar ne. A malam, bari ni dan Adamawa ne, bari in bayani don kar ka tashi a nan ka ce aure mu ya fi na Kano tsada ko ya fi na Gombe ko wani abu. Aure bai da tsada a jihar Adamawa. Yawa, duk da yake al'ada ne, kamar yadda take a Adamawa haka take a Kano, haka take kuma a Bauchi ko a Gombe. Amma ya danganta da kai ɗin. Babu wani muni a sanin mu wanda ya akwatunansa guda uku ko guda huɗu sai ɗin akwati ya kai aka da masa da kayansa aka ce ba za a ba shi yarinyan ba. Ko akwai? Aka ce ya yi kaɗan. To saboda haka in kai set 10 kai ka ga dama. In kuma aka ce sai set uku za ka yi, kai ka san inda ka kai kanka, amma ba Adamawa ne ta sa ka kai set guda uku. Saboda haka aure kamar yadda shi mai aurarwa in ya kawo gado da katifa da kujeru ba a mayarwa a ce sai ya siyo masu tsada. Iya abin da ka kawo shi za a karɓa. To saboda haka aure gaba ɗayansa al'ada ne ya sa yi tsada, kuma ba iya Adamawa kawai ba, har da sauran jihohi. Amma ni da abin da ya kamata su matasan nan su ce, shi a Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa Allah ya ja hankalin gwamnati kamar yadda a Kano ake aurar da zawarawa da tuzurai. Allah ya ja hankalin gwamna shi ma ya assasa mana wannan abu a jihar Adamawa, a dinga aurar da waɗanda ba su da hali, ko kuma a tallafa waɗanda suke masu aure, wanda suke da niyyar yin aure ko ba su da ƙarfi. To ni haka nake fahimta wannan haka ya kamata.
Wannan shimfiɗa da kai ta ma fito da amsa baki ɗaya cewa kowane gari, kowace ƙasa, kowane yanki, kowace ƙabila, kowane gida akwai aure mai tsada, akwai mai arha. Ya dangana ga kai inda ka je. Man khatabal hasna'a falyastasghir mahara. Ya za ka ga yarinya fara, doguwa, kyakkyawa, kuma ka san baka isa ba. Amma akwai mai akwati ɗaya, akwai mai akwati biyu, akwai mai akwati 100 ma. Ya dangana ga gidan da kake. Akwai ma inda ma ba za a karɓa akwati. Ko rigima kuke ɗaukowa, mutum sai bai da hali sai ke ga wata tsalle a wani gida can masu bayan can RK ɗin nan, sai tafi a keke cewa ya je zancen gudu, kuma a cewa ya wanke a masa tsada. Akwai daidai da kai, daidai ruwa, daidai tsaki. So da haka in kana son mai arha, akwai masu arha, su ma 'ya'yan talakawa ne irin ka. Sannan akwai kuma masu sassauci irin ka. So da haka mutum in ka ga an masa tsada, shi ya je gurin tsadar. An masa arha, shi ya je gurin arha. So da haka aure ba zai daina tsada ba har abada, ko ba zai daina arha ba har abada. Ko an ce misali a rage kuɗin aure, to nawa za a rage? Na 'yar babban gida ko na 'yar ƙaramin gida? Ka san dai ba za a ce da 'yar wane da 'yar wancan da 'yar wancan a ce kuma duk a sa su aji ɗaya ba, kamar da su kansu ba aji ɗaya ba ne. Wani ya ma 'yarsa tarbiyya, ya koya mata Qur'ani, ya koya mata hadisi, ya sa ta a makaranta, ta yi digiri, ta iya Larabci, ta iya Turanci, ga Kitabut Tauhid, ga Usulul Salasa, ga Alqawaidul Arba. Haka kawai ka zo ka ce a maka arha, ka ce ai ma arha, wai kuma ya bar 'yarsa tana talla, sai ka ce a saka su a layi ɗaya, a musu kuɗi iri ɗaya, a masu daɗi iri ɗaya, ba zai yi ba. To amma yadda ya faɗa cewa lalle wannan wasiƙar, insha Allah, inda gwamna yana gari, zan je mu zauna ni wannan magana. Wannan wasiƙa zan ce, "To Excellency, wannan wasiƙar taka ce. Mun yi ittifaki wannan wasiƙa da aka rubuto kai aka rubutowa, ni da Malam Abubakar a matsayin masu 'yan sako ne." Saboda haka matasan ka na Adamawa suna buƙatar abu uku. Na farko ɗinsu a ga su waye suke da sana'a. Sannan na biyu, a tantance kowa ya samu matar da zai aura. Sannan ya danƙa ku a hannun malamai su tabbatar sun ba ku ilimin yadda ake aure, kan ku ya kashe kuɗi ya aure ku saka masa 'ya'ya. Sannan ya tabbata ya kai ku asibiti an tantance lafiyar ku. Idan aka samu abu ukun nan, to sai ya ba ku jari, sai su kuma a yi musu ɗan lefe, a yi musu kayan ɗaki. Girka girkan shanu, a gayyace mu mu zo a yi walima. Wannan insha Allah, in dai Allah ya sa kafin mu tafi mun ga gwamna, za mu zauna da masa wannan bayani. Duk da kuka ba mu wasiƙa, amma da riƙe ta kan taɓata. Hannu da hannu za mu ba gwamna ita. Ya yi haka ko? Ya yi haka? Alhamdulillah. Wai sai ka ce wai malam ya ajiye abunsa. To Allah ya muku albarka. Allah ya ba ku ilimi mai amfani. Allah ya ƙara gyara mana tarbiyyar ku. Ƙara muku hanyoyin ilimi da hanyoyin kuɗi da jajircewa wajen kishin ƙasa da kishin addini da kishin al'umma da san ci gaba. Masu karatu a cikin ku, Allah ba su ilimi mai amfani da na addini da na zamani. Masu sana'a, Allah albarkaci sana'arsu. Masu iyaye, Allah sa su iyaye su biyayya. Waɗanda suke tarin kuɗi don su aure, Allah ta'ala kuma ya sa kuɗi mai albarka. Allah kuma ya kawo mata ta gari, ya kawo zuriya ta gari, ya zama ci gaba ne ga addinin mu da yankin mu da zaman lafiyar mu da alkhairi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.
Salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa, Allah ya saka da alkhairi. A nan ne muka zo ƙarshen wannan zaman insha Allah, kamar yadda muka sanar. Gobe da rana akwai a hall na gwamnan House.
A kai zama Yadda za ka yi aikin ka daban, wannan ɓangaren muka shigo za mu buge ka.
Zama
Wannan ɓangaren muka
Allah ta'ala ya samu dace.
Kai ji mana. Aikin ka daban fa.
سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، والحمد لله.
Kai kuma ba.